بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 16 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda yake daidai da 22 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2019, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, wanda shine majalisinmu na 167 cikin tafsirin wannan sura, wanda muka tsaya akan aya ta 217 ko da 18, 17. A kafanin mu fara tafsir a wancan satin mun yar faɗakarwa da cewa yanzu ba sai mun sake maimaita abin da muka faɗa a wancan satin ba, illa iyaka dai kawai mai tsokaci a game da halin da muke ganin cewa muna fuskanta na rashin zama lafiya da tashe-tashen hankula da zubar da jini da wato halaka ko lalata dukiya ta al'umma. Babu shakka tun farko lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya niyyar zai saukar da zai halicci ɗan adam ya kawo shi bayan ƙasa, farkon abin da mala'iku suka nuna, jin tsoron da suka nuna wa Allah subhanahu wata'ala shine kada a saukar da mutane su yi taɓarna a bayan ƙasa suna zubar da jini. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hikimar Allah ta riga ta gudana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san abin da mala'iku ba su sani ba, na cewa akwai babbar hikimar da za ta sa Allah subhanahu wataala ya samar da ɗan adam a bayan ƙasa domin ya raya ƙasa da bautar Allah subhanahu wataala da kaɗaita shi da kuma kyakkyawan zamantakewa. To duk da haka kuma akwai jarraba da Ubangiji subhanahu wataala yake so ya yi bayansa domin ya tantance na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, ya riƙi wasu waliyansa wasu kuma su zama maƙiyansa. Ubangiji subhanahu wataala ya halaka su. Da haka Allah ya yi wannan, shi yasa wannan barnar da mala'iku suka ji tsoron ta faru, Ubangiji ya riga ya hukunta cewa za ta faru, amma akwai wata hikima tashi a ƙarƙashin wannan. Sai ya gaya mana cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta fantsama ta bayyana a tudu da cikin ruwa saboda abin da hannayen mutane suka aikata, wato saboda abubuwan da mutane suka aikata, don ya ɗanɗana musu sakamakon sashen abin da suka aikatawa na laifuffuka, wala'ala za su koma ga hanyar Allah. Don haka ɓarna tana na iri-iri wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta ta, ya hana ta, kuma ita ce take nushe al'umma. Matuƙar dai al'umma za ta zama wato bata ɗauko hanyar gyara ba, tana ba wa ɓarna dama, tana ba wa maɓarnata dama don su yi ɓarna, to wani al'umma ce da ba za ta je ko'ina ba. Babu shakka zubar da jini da kashe rai da kawo Bambance-bambance cikin al'umma saboda wata manufa ta siyasa, wata manufa ta ainihin mai mulki ya ci gaba da riƙe mulkinsa, wanda baya da shi ya samu. Wannan ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce ta Fir'auna da waɗanda suka bi irin wannan tafarkin nashi, wanda suka yadda cewa su kawo bambance-bambance cikin al'umma, su zubar da jinin al'umma saboda su tabbatar da wani abu na mulkinsu ko su samu abin da suke so su samu. Allah subhanahu wata'ala ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ce lalle fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, ya maida wato mutanen Masar, ya maida su ƙungiya ƙungiya, ya riƙa hada fada tsakaninsu, ya riƙa sanya gaba da ƙiyayya tsakaninsu saboda ya cimma wata manufa ta siyasa. Ya samu banu Isra'ila yana kakkashe mazansu, yana barin matansu domin su yi masa bauta, su yi aikatau a cikin gidaddajin Kibdawa. Allah subhanahu wataala ce lalle Fir'auna ya tabbata cikin mabarnata. Haka siyasa ce ta Fir'auna ta zubar da jini da kawo bambance-bambance na banza cikin al'umma domin cimma wata manufa ta duniya. Kamar da yake siyasa ce ta Yahudawa na su ga cewa sun yi ta wato hura wutar fitina cikin al'umma saboda biyan wata buƙatar su ta duniya. Ta ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk sanda suka kunna wata fitar fitina sai Allah ya kashe ta, kuma suna ta zirga-zirga a bayan ƙasa da niyyar yaɗa barna. Allah ku baya san mabarnata. Don haka yaɗa barna da ƙoƙarin yaɗa fitintunu cikin jama'a wani hanya ce ta Yahudu waɗanda Allah subhanahu wataala ya fushi da su, ya la'ance su, ya tsine musu. Duk wanda ya ɗauki wannan salo don ya biya wa kansa wata buƙata, to babu shakka ya san cewa ya yi wa kansa mummunan zaɓi, kuma ba za ta yi masa kyau ba, ba za ta haifar masa ɗa mai ido ba. Faɗar gaskiya ake yi, jan hankalin mutane ake yi, musamman waɗanda abin ya shafa, amma ba kowa yake sauraron kai na ce ba. Duk da cewa abin da ake faɗa kowa ya san gaskiya ne, ba wanda yake cewa abin da ake faɗa ƙarya ake ba gaskiya ba. To amma saboda barnar ta riga ta yi kakatutu a cikin zukata, san duniya da kuma yadda shaidan ya rufe idanu, ya rufe musu idanu, yasa ba sa sauraron wannan gaskiyar, har ma wani lokaci za su iya fitowa su faɗa da ita. Shi kansa wanda yana cikin barna. La ya ce wa jahadu biha wastaiqanat anfusuhum zulman wa uluwa, ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Suka ji gaskiyar da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da ayoyin da ya nuna musu na mu'jizozi, amma sai suka yi ta musu, suka kiyarda. Zukatansu kuma a cikin zukatansu na da yaƙinin cewa abin da Annabi Musa ya zo musu da shi gaskiya ne, ba don kuma saboda zalunci da ainihin cutar da kai da nuna girman kai. Allah ce to ka duba ka ga yaya ƙarshen maɓarnata ya kasance. Ƙarshen maɓarnata baya kyau. Duk wanda zai ce zai yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, zai ɗaure wa ɓarna gindi, zai ɗaure wa rashin zaman lafiya gindi, to ƙarshensa baya kyau. Allah ce inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Babu ta inda Allah yake gyara aikin mabarnata. Waɗanda suka yi barna a bayan ƙasa, Allah subhanahu wataala ya gaya mana tarihinsu, kuma ya gaya mana yadda ya zubo musu narkonsa da irin Ubangiji yadda ya zama da su suka zama tarihi. Allah ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Haka Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa waɗannan al'ummomi mu duba mu ga yadda tarihinsu ya zama mana aya. Baka ga yadda Allah ya yi da Adawa ba, baka yi Ubangiji abin da ya yi wa Adawa ba. Lam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad, iramawa ma'abotan girma da ƙarfi da faɗin jiki, duk abin da kake tinƙaho da shi na ƙarfi nasu yafi naka. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad.
Wato waɗanda ba a yi irinsu ba, ba a taɓa halittar irinsu ba a cikin garuruwa. Da Samudawa waɗanda suka riƙa fafe duwar watsu suna yin gidaje. Kai ka isa ka fafe dutse kai gida? Duk ƙarfinka ba ka iya ba. To su sun yi wannan. Wa fir'auna dhil autad, da fir'auna wanda yake da turaku na ɗaure mutane, duk wanda ya masa ba daidai ba ko kuma ya ƙi jinin mutum ya sa a kamo shi a ɗaure shi a jikin turki har ya mutu. Allah ce allazina taghaw fil bilad, waɗanda suka yi ta ɗagawa a cikin garuruwa. Fa aktharu fiha al fasad, suka yawaita barna a cikin garuruwa. Amma ƙarshe fasabba alaihim rabbuka sawta azab, Ubangijinka ya kwararo musu, ya zuwo musu da ruwan wato bulaliyar azaba. To abin kuma ba a kansu zai tsaya ba. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Saboda yana ganin dukkan wani wanda zai ce zai ɗau salo irin nasu, ƙarshensa ba zai kyau ba. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah ba zai taɓa gyara aikin mabarnata ba. Saboda samar da wato firgici a cikin jama'a, da tsoratar da su, da hana su sakat, da hana su walwala, hana su fita harkar kasuwancinsu, da jefa musu tsoro a cikin zukata. Wannan yana da shi barna wadda Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Shu'aib ya zo ya yaƙi mutane, ya karantar da mutanensa bayan tauhidi, ya gaya musu cewa wannan barna da suke yi ba daidai ba ne. Allah ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha 'iwaja wadhkuru idh antum qalilan fakaththarakum fanzuru kayfa kana aqibatu al-mufsidin. Allah ce Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa ashabul aika, ce wala taqudu bi kulli siratin tu'idu, ku daina zama kan hanyoyi kuna tsoratar da mutane, kuna razanar da mutane, ku daina wannan. Kuna hana duk wanda zai bi a hanyar Allah, kuna hana bin hanyar Allah ga wanda ya yi imani da Allah. Wa tabghuna iwajan, kuna neman ta zamo karkatacciya. Allah ce ku tuna da can kaɗan ne ku, Allah ya yawaita ku. To amma ku duba ku ga yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. Saboda haka barna a bayan ƙasa da ɗaure mata gindi abu ne da Alƙur'ani ya yi tir da shi. Allah ya tir da wannan, kuma ya tir da masu yin wannan, kuma ya ja kunnen muminai waɗanda suke son Allah da manzansa su guji wannan, saboda ɗabi'a ce ta mutanen da Allah baya son su. Ce inna Allah wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Kada ka nemi barna a bayan ƙasa, Allah fa baya son mabarnata. Allah baya son mabarnata, wanda Allah baya son shi ya gama tabewa, ya lalace, ya balbalce duniya da lahira. To matuƙar za mutum zai ɗaure wa barna a bayan ƙasa, da zubar da jini, da lalata dukiyar al'umma, da tsorata su, da sa su firgici saboda wata manufa ta duniya, to ya tabbata ya shiga cikin wannan da'ira ta waɗanda Allah baya so. Mafi girman hasarar da zai gamu da ita shine Allah ya haramta masa shiga aljanna, ko da ya haramta masa shiga aljanna na wani lokaci sai ya sha azabar wuta, ko kuma ma idan ya karkace ta har da yadda ya saki musuluncin duka ya shiga azaba, ya zauna a ciki har abada. Allah ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Gidan lahira aljanna Allah bai yi ta dan wani ba sai ga waɗanda ba sa neman nuna isa da girman kai a bayan ƙasa, kuma ba sa barna, ba sa nufin barna, ba ma su yi ta ba a aikace, a'a, ko niyyar abin ba sa da shi. La yuriduna, Allah ya ce, uluwan fil ardi wala fasada, saboda aljanna ta masu tsoron Allah ce. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Aljanna ta masu tsoron Allah ce, wanda duk ya rasa bin dokokin Allah to ba shi ba shiga aljanna. Babu shakka babu abin da ya kai wannan. Don haka dole ne a riƙa fitowa ana tsawatarwa dukkan wani wanda zai iya faɗa ko zai iya aikace a ga cewa irin waɗannan abubuwa su daina ci gaba, domin hanya ce ta rushewar al'umma, hanya ce ta lalacewar al'umma. Idan aka zira ido a haka, to Allah in ya tashi sai ya kama kowa da kowa da laifi. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bi dhulmin wa ahliha muslihun.
Wannan shine sharaɗin Ubangiji, ba zai halakar da mutane ba matuƙar dai suna ƙoƙarin gyarawa, matuƙar dai za a tashi a yi wani abu. Ba a ce za a iya samun wato al'umma ta zama 100% babu masu laifi ba, ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wani lokaci ne da ba zai taɓa maimaituwa ba a tarihi. Akwai masu laifi, akwai masu laifi, akwai waɗanda suke maɓarnata, amma ba a zira musu ido ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin irin su, idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Zai zo ya zauna ya nuna shi mutum kirki ne, amma da ya fita ya shiga cikin ƴan uwansa ko ya koma gefe guda, sai kuma ya ta ƙoƙarin lalata dukiya, lalata arzikin jama'a. Allah ce baya, Allah baya son barna. Saboda fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya sa a yi wannan zaɓe na duka waɗannan matakai lafiya, a gama lafiya. Kuma fatan mu Ubangiji ya mana kyakkyawan zaɓi, ya mana kyakkyawan zaɓi. Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu riƙon amana, waɗanda za su san haƙƙin talakawansu, waɗanda za su san cewa abin da suka ɗauka nauyi ne suka ɗauka ba wani sharafi ba, wanda za su so talakawansu, talakawansu su so su, waɗanda za su yi wa talakawansu kyakkyawan fata da addu'a, su ma talakawa su yi musu kyakkyawan fata da addu'a. Allah kakka ɗora mana a shararan cikinmu, Allah kakka ba su iko a kanmu, Allah kakka ba su iko a kanmu. Ubangiji ya dube mu da luɗufinsa da rahamarsa da falalarsa ba don halinsa ba. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya kamata a ce tun farko.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Akwai ɗan'uwa Mukhtar Ali wanda yake uwa yake ga ɗan uwa Nura, Malam Nura, wanda muke tafiya masallacin Juma'a tare duk sati. Allah ya masa rasuwa kusan sati 2 da suka wuce. Mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya fi masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa, ya yafe masa zanubansa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa dukkan mu'mini da suka riga mu gidan gaskiya, kuma Allah ya cika mana da imani. A wannan aya mun ci ƙarfin fassarar ta, abin da ya rage ba yawa. Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya ya yi mana magana waɗanda suka yi ridda, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce wanda duk yayi ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, fayamut wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, to waɗannan su ne ayyukansu suka lalace, suka lalace a duniya da lahira, kuma waɗannan su ne ‘yan wuta, Ulaika ashabun nar, waɗanda su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, masu zama a cikin ta har abada. Domin magana akan gabar habitat a'malu, ayyukansa sun rushe. Mai maganar cewa babu saɓani tsakanin malamai kakab cewa duk mutumin da ya ridda to ayyukan da ya a baya gaba ɗaya sun rushe. Inda malamai suka yi saɓani shine idan ya yi ridda sannan kuma ya sake dawowa musulunci, to yaya ayyukan da ya a baya kafin ya yi ridda suna nan ko kuma sun rushe? To wani ayar tana cewa fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri. Wannan ta sa wasu daga cikin malamai suke ganin cewa ayyukansa za su ci gaba da zama a rushe ne idan ya mutu a kafiri, amma idan ya dawo musulunci to za su dawo. Idan ya yi ridda sannan bai dawo musulunci ba har ya mutu, to wannan shi ne Allah subhanahu wataala ya faɗi hukuncinsa cewa zai tafi wuta kuma zai dawo a cikinta. Amma in har ya dawo to wannan baya daga cikin wato ayyukansa za su dawo. Saboda haka koda ya yi hajji, hajjinsa ta dawo, ba za a ce ana bin shi hajjin musulunci ba. Wannan ɗaya daga cikin maganganu biyu na Imam Ahmad, kuma shine ra'ayin Imam Shafi'i alaihi ma rahmatullah. Kauli na biyu cikin aqwal mashhurai na wannan matsala shine kaulin da yake cewa ayyukansa sun rushe kuma in ya dawo musulunci ba su dawo ba. Saboda haka tunda yayi ridda ya lalata ayyukansa gaba ɗaya. Saboda haka koda ya taɓa yin hajji kafin ya yi ridda, to yanzu da ya dawo musulunci to wannan aikin hajjin sai ya sake shi, wancan ya lalace. Wannan ita ce fatawar ko kuma shi ne maganar Imam Malik da Abu Hanifa, kuma ruwaya ce daga cikin ruwayoyi biyu na Imam Ahmad. Akwai waɗanda suka wato su waɗannan ƙauli na biyu kamar da muka faɗa sun tafi akan umumin ayar da take cikin suratul Ma'ida, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda duk yayi kafircewa imani to aikinsa ya rushe, kuma a lahira yana cikin hasararru. To suka ce a wannan aya ba a ce sai in ya mutu kafiri ba, kawai an ce wa man yakfur bil iman. Don haka ba su ɗauko wacce aya sun haɗa ta da wannan ba, sun bar wannan ayar a yadda take da hukuncin ta gamamme ba tare da sun keɓance shi da wanda ya mutu ba. To amma idan aka dubi cikin ayar kanta tana nuna cewa wanda ya mutu kafiri ake nufi, ba wanda bai iya dawo ya dawo ya gyara abin addininsa ba. Domin a ƙarshen ayar ce wa huwa fil akhirati min al khasirin. Haka wanda ya yarda sannan ya dawo musulunci ya kyautata addininsa ya kyautata aikinsa, ba za a ce da shi wa huwa fil akhirati min al khasirin ba. Don haka ƙarshen ayar yana ƙara nuna cewa shi ma a nan ana nufin wanda ya mutu bai dawo hanya ba. Akwai waɗanda suka yi, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suka tsaya a tsakiya, suka ce tana yi wa rushewar da ake nufi shine ihbatul ajr, wato rushewar ladan, amma shi aikin yana nan ya isar. Saboda idan da ya taɓa yin aikin hajji kafin ya yi ridda, to ladan aikin hajjinsa ya lalace, ba shi da ladan aikin hajji. In ya dawo wannan aikin hajjin da ya ta ishe shi, amma kuma ya lalata ladan. Wasu daga cikin malamai na Shafi'iyya abin da suka faɗa kenan. To amma abin da yake shine yafi dai zama daidai shine ladansa yana nan matuƙar ya tuba ya dawo. Akwai hadisi ingantacce da yake hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cikin Sunanin Nasa'i, asalinsa a cikin Sahih Muslim, amma mawdu'u shahid yana cikin ruwayar Nasa'i. Nabi yake cewa idza aslama al-'abdu fa hasuna islamuhu kataba Allahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha. Idan bawa ya musulunta ko musuluncinsa ya kyau, to Allah zai rubuta masa duk wani kyakkyawan aikin da ya a baya. Saboda duk wani abu mai kyau da ya a baya za a rubuta masa. Akwai hadisi a cikin sahihai, cikin Bukhari da Muslim, hadisin Hakim ibn Hizam radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ara'aita umuran kuntu atahannathu ko atahannatu biha fil jahiliya min silatin wa itaqatin wa sadaqa, hal li fiha ajr? Yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya masa akwai ayyukan da ya riƙa yi dan na bautar Allah, wato ya riƙa yin su dan Allah tun a jahiliya kafin ya zama musulmi. Yana yin su dan Allah, kamar sada zumunci, kamar yan tabayi, kamar ainihin sadaka. Shin yanzu zai samu ladan su tunda yanzu ya zama musulmi? Waɗancan ayyuka da yayi kafin musulunci kuma yayi su dan Allah, zai samu lada? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, aslamta ala ma aslafta ma salafa laka min khair.
Aslamta ala ma salafa laka min khair, to ka musulunta tare da abin da ka riga ka gabatar na alkhairi, wato yana nan tare da ladan abin da yayi na baya, Allah subhanahu wataala zai bashi. Saboda haka aiki ne yayi a cikin jahiliya, ba yana musulmi ba, amma kuma yayi ikhlasi a cikin aikin. Wannan ikhlasi da yayi, yayi aikin ba dan wani ba dan Allah, sai Allah subhanahu wataala ya bashi ladan wannan aikin bayan musuluntarsa. Su kansu kafirai a jahiliya ba koyaushe ne suke yin aiki ba dan Allah ba. Akwai sanda za su yi aiki kuma su yi shi dan Allah, kamar yadda wannan kissa ta Hakim ibn Hizam take nunawa. Saboda za su iya yin aiki su yi dan wani Allah, za su iya yi kuma dan Allah kawai, ba tare da sun haɗa kowa da shi ba. To irin wannan ayyukan da suka yi dan Allah ba su haɗa kowa da shi ba, to bayan musuluntar su Ubangiji subhanahu wataala zai ba su ladan waɗancan ayyuka, za a rubuta musu. To idan waɗannan kafirai ne sun yi aiki a halin kafirci, sun yi aiki mai kyau a halin kafirci, kuma aka ce in sun musulunta za a karɓi aikinsu, to ina ga musulmi wanda ya yi aikin shi a halin musulunci kuma dan Allah, sai ya yi ridda, sai ya dawo, sai a ce wancan aikin ba zai dawo ba. Kaga kamar kana cewa kafiri in yayi ikhlasi a halin kafircin sai ya shigo musulunci, za a karɓi aikinsa da yayi a halin kafirci. Amma wannan musulmi ya yi aikinsa a halin musulunci, ya yi ridda ya da musulmi, wancan aiki na halin musulunci ba zai samu ba. Kaga in aka duba sai a ga shi wannan ma ya fi cancanta a karɓa, tunda sanda ya yi shi yana musulmi kuma ya yi dan Allah, an karɓi na wanda ya yi shi yana kafiri ya yi dan Allah, to ina ga wanda ya yi shi yana musulmi kuma ya yi dan Allah. Wannan shine aula a karɓi aikinsa. Saboda al-murtad yana da halaye guda uku ne, wato yana da halaye guda uku ne: islamun summa kufrun summa islam. Da musulmi ne sai ridda sai da musulunci. To kaga idan ka ce kafiri za a karɓi aikinsa lokacin da yake kafirci, amma wanda ya ridda aikinsa da yana musulmi ba za a karɓa ba. To kamar ka ce aikin da ya yi lokacin yana ridda da ya da musulunci ya fi wanda ya yana musulmi. An gane? Saboda matakan uku ne. Da ya yi ridda, ta yi bayan ridda tashi kuma ya wasu ayyuka don Allah. To tunda ka ce ana karɓar aikin kafiri bayan ya yi dawo musulunci iya a halin kafirci, kamar yadda wancan hadisin na Hakim ibn Hizam ya nuna, to kana cewa kenan wannan murtaddi aikin da ya yana musulmi ya lalace, ba za a karɓa ba bayan dawowar shi musulunci, amma wanda ya yi bayan riddar shi za a karɓa. To kaga wannan babu wanda zai faɗi wannan. Haka Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa waɗannan ayyukansu sun rushe. Haka in suka mutu ba su tuba ba suka koma ga Allah, to ba su da wani lada da za su je su nema a gurin Allah subhanahu wataala, sun lalata ayyukansu da kansu. Allah subhanahu wataala ya zai sanya mizani ya auna ayyuka. Akwai waɗanda kamar da aka sani cewa babu abin da yake rusa aiki gaba ɗaya sai shirka. Sai shirka. Shirka ta rusa ayyuka gaba ɗaya. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. La in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Inda mutum ya shirka to aikinsa ya rushe. Saboda haka Ahlus shirki ko kuma kuffar a lahira ma'auninsu ɗaya ne tak. Ma'aunin da za a auna musu ayyukansu na tunda ba su da aiki mai kyau. Da ma'auni aka sa biyu, za a sa nan aiki mai kyau, za a sa nan aiki mara kyau. To suna su mara kyan da ya rushe, don haka ma'auninsu guda ɗaya ne kawai. Akwai wanda za a yi masa da ma'auni biyu, su ne umumul mu'minin, umum ahlul iman, waɗanda suna da hasanat suna da sayyi'at. To za a auna musu ayyukansu da ma'auni biyu, a sa na hasanat a sa na sayyi'at, wanda ya rinjaye nan za a yi musu hukunci. Galibi dukkan mumini la yakhlu min dhanb, saboda haka za a auna wannan. Allah subhanahu wataala kuma zai yi wa muminai wannan ne domin ya tsayarwa musu da hujja, ya zama na kowa zai ga komai a gaban idansa aka yi, babu maganar an masa magudi. Ga ka aikinka nan gashi nan an ɗora, ga wannan ma gashi nan an ɗora. Babu maganar cewa An yi wani abu a bayan idanka, ko an ƙara maka ko an rage maka, an ƙara maka mara kyau ko an rage maka mai kyau. A gaban idanka za a yi. To don Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da wannan adalcin nashi sai yayi wannan. Saboda haka an yanke wa kowa hujja, bayan kuma ga mala'iku wanda su ne masu shaida, sun san duk abin da aka yi. Sannan shi kansa ɗan adam gaɓoɓinsa za su yi shaida in ya ce zai yi jayayya, sannan kuma ga wani ma'auni. To kaga babu adalcin da ya kai wannan. Mushrikai ayyukansu ɗaya ne kawai, su ne miyagun ayyukan nasu, tunda dukkan wani aikinsa mai kyau da ya yi a nan duniya ya rushe. Allah ya biya shi abin da zai biya shi da shi a nan duniya. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayati ad-dunya, fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Allah ya ce ranar da za a shanya waɗanda suka kafirta akan wuta, bujuro da su ga wuta, a ce da su kun tafiyar da jin daɗin ku, kun tafiyar da tayyibatikum, dukkan kyawawan ayyukan ku kun riga kun tafiyar da su tun a duniya. Allah ya ba ku abin da kuka ji daɗi da shi, don haka an gama muku sakamakon ku a nan duniya, saboda haka a lahira ba ku da wani abu. Wani zai ce to in haka ne me na aunawa? Ba shi kenan ba, tun da dai kala ɗaya ne kawai su tafi wutan mana, a tura su kawai. To ya zo da duk kayansa ba su da kyau, duk abin da wanda aka hana shigowa da shi ne, ba wani mai kyau bari a ce a ware masa wannan da wannan, ba kawai shi kenan sai a tura shi ba. To Ubangiji subhanahu wataala zai auna wa kafirai ayyukansu, saboda wutar ma ai da rakat ce, shi kansa kafircin ai wani yafi wani, kafircin ba iri ɗaya ba ne. Akwai kafircin da kafiri ne amma kuma kafircin sai zaka haɗa kafircin Abu Jahal da kafircin Abu Talib, kaga ba ɗaya ba ne. Na kafiri ne mugu, wannan kuma kafiri ne wanda ya taimako. Saboda haka azabar da Allah zai yi musu akan kafircin za ta zama da bambanci. Allah yana cewa innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Allah ce nasi jinkirta watanni, ya ce ƙari ne a cikin kafirci. Kaga wannan ya nuna cewa al-kufru yazidu, kafirci yana ƙaruwa. Wala yazidanna alladhina kafaru ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Saboda haka kafirci yana ƙaruwa, na wani yafi na wani. Haka wani yana can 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 fi darkil asfali minan nar, wani yana tsakiya tsakiya, wani yana sama sama. Allah ka kiyashe mu. To saboda a auna kafircin wane ne yafi nauyi, wanda zai fi yin ƙasa, zaka za a kawo ma'aunai. To wannan shine hikimar a yi musu awo. Sai waɗanda su ma'aunin su ɗaya ne tak, shine ma'aunin kyawawan ayyuka. Su ne waɗanda Allah ya gafarta musu dukkan zunubansu, ba su da wani zunubi, ayyukansu duk gaba ɗaya sababbi ne fil masu kyau, ba wani aiki mummuna, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gafarta masa dukkan laifuffukansa. Don haka kaga ba maganar a kawo wani ma'auni na mummunan aiki a ce za a zuba, a'a, aikinsa dukkan su masu kyau ne. Haka nan wanda ya mutuwar shahada kuma babu haƙƙin wani ɗan adam a kansa, aka kashe shi saboda Allah, sannan kuma ya mutu ba wani haƙƙin bil'adama a wuyansa. To shi ba kaga wannan da Annabi sai Allah gafarta wa shahidi komai in banda da bashi, ko sai bashi, in akwai bashi to kaga wannan sai an tantance. Akwai 70,000 da Annabi ya faɗa yadkhulul jannata bighairi hisab, su ma waɗannan suna ciki, mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna bighairi hisabin wala azab, babu bincike. Allah ya sa muna ciki. Allah ya gaya mana cewa innal hasanatu yuzhibna sayyi'at wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Munanan kyawawan ayyuka suna kawar da munana. Annabi yana cewa atbi as-sayyi'ati al-hasanata tamhuha, ka bibiyi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge shi. To malamai sun yi saɓani cewa to su ma as-sayyi'at, abin al-sayyi'at tuzhibu al-hasanat, idan mutum yana mummunan ayyuka za su iya tafiyar masa da hasanat. Wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a. Al-arjah shine as-sayyi'at, akan iya samun wani laifin da zai tafiyar da wasu ladaddaki, ko da bai tafiyar da lada gaba ɗaya ba, amma zai iya yin barna. Laifi ne kai wa Allah ya yi maka barna, ya tafiyar maka Da wani ɓangare na ladanka. Annabi yake cewa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja ka yawma waladatu ummu. Kaga aikin hajji ga ladansa, amma wanda zai yi alfusuq ko arrafasu a cikin aikin hajji ya rusa masa wannan ladan. Allah subhanahu wataala yana gaya wa sahabbai la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ce kada ku daga miliyoyinku akan muryar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ku bayyana masa wato magana kamar yadda kuke yi wa junanku, an tahbata a'malukum, dan kada ayyukanku su lalace. Kaga ashe rashin ladabi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana sa aikin mutum ya lalace. Kaga sabo ne ko ce laifi ne, Allah subhanahu wataala ce zai iya rusa aikin mutum. Ashe kaga ana iya samun laifin da zai rusa aikin mutum. Shirka da kafirci wannan gaba ɗaya take rusa aiki, kamar da Allah ya faɗa, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da za su yi shirka duk aikin da suka yi sai ya rushe. Barin sallar la'asar da gangan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man taraka salatal asr amdan faqad habita amalu. Wannan lafazin hadisi ne muttafaqun alaihi, wannan lafazin Bukhari ne. Wanda ya bar sallar la'asar da gangan faqad habita amalu, aikinsa ya rushe. Kaga sabo ne ba kafirci ba ne, amma kuma ya rusa aiki. Nan malamai sun yi ta kai kawo wajen fassara faqad habita amalu, ladan ake nufi banda ijza, a'a ana nufin aikinsa na wannan yinin kawai ake nufi ko na duka rayuwarsa. Ala ayyi hal, annabi dai haka ya ce faqad habita amalu, aikinsa ya rushe. Wasu daga cikin malamai da yawa sun yi ilhaƙin sauran salloli ba la'asar kaɗai ba, su ce sauran salloli ma za su shiga ƙarƙashin wannan salloli biyar a matsayinsu na salloli ne da Allah subhanahu wataala ya farlanta. Haka nan mutum ya je ga ɗan duba, ya je don ya ga ƙwaƙwaf, ba wai don ya yadda ba, don ya je ya gani ko ya ɗan masa tambayoyi. Annabi yake cewa man ata arrafan fas'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wanda duk ya je ga ɗan duba ya yi masa tambayoyi, annabi ya ce ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Ba wai an dakatar da shi ne ya daina sallah ba, a'a, in an kira sallah ya yi alwala komai sanyi ya je a yi sallar da shi, amma ba fa zai tashi da komai ba. Wannan uquba ce Allah yake so ya masa. Kawai ya zo a yi sallar ya tafi. Kasa ana irin wannan ko a rayuwar mu ta yau da gobe, akwai jami'an tsaro da in kai laifi, laifin bai kai a kama ka a kulle ka ba, sai a ce gobe kawai kullum ka zo ka sa hannu ka tafi. Ka zo watakila ba za a kula ka ba sai ba awa ɗaya awa biyu kana zaune ba wanda ya ce maka komai, sai daga baya a baka littafi ka sa hannu ka tafi. Saboda haka kai ba a baka komai ba, ba ka kawo komai ba. To Allah zai bar maka sallolinka na kwana 40, amma kuma dole ka yi su, don ka ce kuma ka daina yi wani laifin ne shi ma sabo. To kaga anan a laifi ne amma ya rushe ladan aiki. Haka nan mutum ya aje kare ba na farauta ba, ba na gadi ba, ba na noma ba, na gadin abin nan gonaki, haka kawai ya aje shi don kwalliya. Wanda suke aje karnukan nan a cikin ɗaki ma suke kwana karnukan tare da su. Kaga ba karen gadi ba ne, karen gadi yana bakin ƙofa, amma aka mutum ya yi kare yana cikin ɗakinsa, suna kwance a katifa, ga ta kare ga tashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amsaka kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat illa kalba ghanamin aw harthin aw sayd, muttafaqun alayh. Nabi ya ce duk wanda ya riƙe kare, ya riƙe kare ba wato ba karen da yake masa kiwo ba, ko kuma gadin gonarsa ko kuma farauta, Nabi ce kullum sai wani yanki na ladansa na ayyukansa ya tafi, sai ya ragu. Qirati akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara qirati da cewa kamar girman dutsen Uhud. To a ce kullum wannan mai kare Sai ya asarar ladan ayyukansa kamar girman dutsen Uhud. Ya san ku girman dutsen Uhud? Ya je Madina ya ga yadda dutsen Uhud shi kusa ya kewaye Madina. To wani irin ayyuka zai yi har ya ce ya samu faman saqulat mawazinuhu, inda har kare yana cinye waɗannan kullum? To akan me kuma ka riƙe kare yana ci maka wannan ladan? Inda a ce kuɗinsa zai riƙa ci haka, na tabbata ba zai riƙe shi ba. To kaga wannan ma shi ma laifi ne, kuma ya tafi da wani ɓangare na ayyukan ƙwarai. Haka nan shan giya, tun shan giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shariba al-khamr lam tuqbal lahu salat 40 sabahan fa in taba taba Allahu alaihi. Wanda duk ya sha giya to za a raba shi da, wato za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Kamar wancan da ya je ganin kwakwaf wurin ɗan duba, to shi ma haka. Ce in ya tuba sai Allah ya fi masa. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Nasa'i. Haka nan mutumin da zai riƙa keta dokokin Allah yayin da yake shi kadai, in ya shigo mutane zai nuna shi mai tsoron Allah ne, amma in ya koma gefe ɗaya zai ta saɓan Allah iri-iri. To shi ma wannan yana cikin tasko. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Thauban yana cewa la'a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi hasanatin amthal jibali Tihama bayda fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an mansura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wasu mutane cikin al'ummata ranar gobe kiyama za su zo da ayyuka kamar duwatsun Tihama. Duwatsu ne manya-manya a gabashin Saudiya. Za su zo da irin ayyuka manya-manya farare kal, wato ayyukan masu kyau ba kura tare da su. Amma Annabi ya ce fa yaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an mansura. Allah ya mayar da wannan ayyukan su zama kura a daidaitawa a sama, wato su tashi a babu. Thauban ya ce ya Rasulullah sifhum lana jallihim lana alla nakuna minhum. Ya Rasulullah, ka gaya mana su wane ne, ka gaya mana sifofinsu, ka bankaɗa mana su don kada mu zamo cikinsu. Wa nahnu la na'lam, alhalin ba mu sani ba. Annabi ya ce ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. Annabi ya ce mutane ne daga cikin ku, ƴan uwanku ne kuma jinsin ku ne, wato fatar ku ɗaya, jinsin ku ɗaya, su ma suna tsayuwar dare kamar yadda kuke yi, sai dai su mutane ne idan suka keɓanta a bayan idan mutane sai su keta dokokin Allah. A gaban mutane ba za su yi, amma a bayan idan mutane za su yi. To waɗannan abinda suke bayyanawa na kyawawan ayyuka, in suka zo ranar gobe kiyama Allah zai mai da su haba'an mansura. To kaga aiki ne mutum yayi mai kyau, amma saboda wani laifi Ubangiji ya rusa shi. Haka nan mutumin da zai riƙa gori idan yayi kyauta, yayi sadaka, yayi mutum sadaka kuma ya riƙa gori. Allah na ce la tubtilu sadaqa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ko da suka yi imani, kada ku lalata sadakar ku, ladan sadakar ku ta hanyar gori da cutarwa. Ka ba wa mutum sadaka ka hantare shi, ka ba shi sadaka ka gaya masa bakan magana. To kaga wannan yayi aikin alkhairi amma kuma ya rusa aikinsa da wannan gorin da yayi ko kuma cutarwar da yayi. Haka nan daga cikin abin da yake lalata aikin bawa akwai at-ta'alli ala Allah. Mutum ya riƙa rantsuwa cewa Allah ba zai gafarta ma wani ba, ko ba zai sa wani aljanna ba. Rika kyama suna yana rantsewa cewa Allah ba zai musu gafara ba, ba zai musu rahama ba. Wannan shishigi ne ga lamarin Allah subhanahu wataala. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi, lokacin da wani bawan Allah yake wuce wani mai laifi yana masa wa'azi. Da ya masa wa'azi ya karaya, gobe in ya dace sai samu ya ci gaba da abin da yake, har dai ransa ya ɓaci, sai yake cewa wallahi la yaghfirullahu li fulan, wallahi na rantse da Allah wannan ba zai, Allah ba zai gafarta masa ba.
Kamar yadda zaka ji wasu suna cewa in ka ga baka ga wani a wuta ba, haƙi ne rufe shi, wallahi in ka ga wani. To da shine at-ta'alli ala Allah. Allah ya ce man zal ladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu li fulan wa ahbattu amala. Wane ne yake mun wannan rantsuwa cewa ba zan gafarta ma wani ba? To na gafarta masa, kai kuma aikin ka na rushe. Saboda at-ta'alli ala Allah yana sa ayyukan mutum su rushe. Maganganu na magabata da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan qadiyya cewa wasu daga cikin alhasanat as-sayyi'at suna tafiyar da wasu alhasanat. Shirka za ta tafiyar da komai, kama sauran alhasanat gwargwadon yadda za su girma, gwargwadon irin girman ladan da za su tafi da shi. Kamar yadda kasancewa alhasana tuzhibu tumhu sayyi'atu, haka na as-sayyi'a ita ma in ta yi girma, musamman ma idan ta mana ta gawurta, to tana iya raba mutum da wani ɓangare na ayyukansa na alkhairi. A maganganun magabata a nan suna da yawa. Daga ciki akwai abin da Abu Hatim tafsirinsa ya ruwaito daga Abu Ja'far an Rabi ibn Anas an Abi al-Aliya. Abu al-Aliya yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yarawna annahu la yadurru ma'a al-ikhlas dhanb kama la yanfa'u ma'a ash-shirki 'amalun salih. فأنزل الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم فخافوا الكبائر بعد أن تحبط الأعمال. أبو العالي yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko sun kasance abin da suke ganin cewa idan mutum yana da ikhlasi zunubi ba zai cutar da shi ba, kamar yadda in yana tare da shirka aikinsa na ƙwarai ba zai amfane shi ba, haka suke zato. Sai Allah ya saukar da wannan ayar yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku rushe ayyukanku. Allah ya tabbatar musu da imani kuma ya gargaɗe su su rushe ayyukansu. To daga lokacin sai suka riƙa jin tsoron aukawa manyan laifuffuka don kada su rushe musu ayyuka. Wannan athar yana nuna cewa kaba'ir suna iya sanadiyar mutum ya rasa wani ɓangare na aikinsa. Hakanan Abu Hatim har ila yau ya rawaito da kyakkyawar salsalarsa daga Al-Hasan al-Basri game da wannan aya wala tubtilu a'malakum, ya ce bil ma'asi, kada ku lalata ayyukanku da saban Allah, ba wai da kafirci ba, da saban Allah. Haka irin wannan tafsiri aka rawaito shi daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, shi ma haka ya ce wala tubtilu a'malakum qala al-kaba'ir, kada ku lalata ayyukanku da aikin kabira. Haka nan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi shi ma a tafsirin wannan aya cewa yayi man istata'a minkum alla yubtila 'amalan salihan bi'amalin sayyi'in falyaf'al wala quwwata illa billah fa innal khayra yansakhu ash-sharra wa inna ash-sharra yansakhu al-khayr wa inna milakul a'mal khawatimuha. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi yake cewa wanda duk yake da iko daga cikin ku kada ya lalata kyakkyawan aikinsa da mummuna, to yayi haka, yayi ƙoƙarin iya ƙoƙarin sa ya ga bai lalata kyakkyawan aikinsa ta hanyar aikata mummuna ba, ce babu ƙarfi sai tare da Allah. Ce lalle alkhairi yakan shafe sharri, haka nan sharri ma yakan shafe alkhairi. Kuma abin da ke riƙe ko kuma abin da shine marikin ayyuka gaba ɗaya shine ƙarshen sa, abin da bawa ya cika da shi. Hakanan Ibn Wahab, afwan, haka nan Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa a cikin littafin Fathul Bari yake cewa maganganun magabata dangane da munanan ayyuka su rushe wani, wato manya-manyan laifuffuka su rushe kyawawan ayyuka, ya ce maganganun magabata a nan suna nan da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske. In aka ce za a yi ta kawo su abin ba zai kare ba. Yake cewa har ma akwai magana Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka ji shi yana cewa qadhful muhsanati yahdimu amala mi'ati sana. Wato mutum yayi wa matar da take katangaggiya, kammalalliya, kamammiya kasafi, kai mata yarfe, to wannan yana rushe aikinsa na shekara 100 in yana da su. Imam Ahmad a wata ruwaya ta Ziyad ibn al-Fadl yake cewa man ya'manu ahadakum an yanzura an-nazrata Fayahbata amaluhu. Me waye zai amintar da ɗayanku ya ba shi nutsuwa, ba zai yi kallon da kallo ɗaya wanda zai rushe masa aiki ba, daga kallo aikin ka ya tafi. Shi yasa Ibn al-Qayyim, idan za a tuna a cikin Alwabil Sayyib, yana cewa wa muhbitatil a'mali wa mufsidatuha akbar min an tuhsar. Abubuwan da suke lalata ayyuka ko su bata ayyuka suna da yawa. Walaysa ash-sha'nu fil amal, wa innama ash-sha'nu fi hifdh al-amal mimma yufsiduhu wa yuhbituhu. Yace rigimar ba wajen yin aikin ba, ba a nan rigimar take ba, a nan gizo ke saka ba. Inda rikicin yake, ka yi ƙoƙarin tsare aikinka bayan ka yi shi, kada ka lalata shi, kada ka yi abin da zai lalata maka shi. Sauraka da Allah ya ce habitat a'maluhum, yana cewa aikin suna rushewa, ridda na rushe ayyuka gaba ɗaya. To amma baya ga wannan, wasu daga cikin ayyuka da mutum zai yi na laifuffuka suna iya su raba shi da wasu daga cikin kyawawan ayyukansa. Allah ya mana gamdakatar. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Wanda muka yi na daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.